Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 19 da mita 25 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Nabeela Mukhtar Uba ke fata kun wani lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa shugaba Donald Trump ya ƙulla yarjejeniyoyi da dama a Qatar a rangadin da yake ci gaba da yi a Gabas ta Tsakiya. Jami'an lafiya a Gaza sun ce Isra'ila ta kashe fiye da mutum 80 yau Laraba, daidai lokacin da take zafafa farmaki kan yankin. A Najeriya, masana sun soma tsokaci game da tsarin da babban bankin ƙasar ya bullo da shi na tantance lambar shaidar BVN ga 'yan ƙasar mazauna ƙasashen waje.
Ci gaba ne da aka samu su abin da suke ƙoƙarin su yi da za su yi su dinga tattara alƙalman kuɗaɗen da suke shigowa yadda zai shiga kuɗin tattalin arziki.
A Ghana, haɗakar ƙungiyoyin sufurin motocin haya a ƙasar sun sanar da ƙudurinsu na soma zaman dirshan daga makon gobe idan gwamnati ta kasa tilasta bin dokar zirga-zirgar ababen hawa.
Ba su iya sun kore mutanen da ke ciniki kai hanyar mota, za mu organize sit down strike. A bari hanyar mota na ba motoci.
Za kuma mu ji yunkurin da ƙungiyar masu lalurar zabiya a jihar Kano ke yi don kiran hukumomi da wayar da kan al'umma game da haƙƙoƙi da walwalarsu, amma farko ga labaran duniya tare da Aisha Sharif Baffa.
Donald Trump ya sanya hannu a kan jerin wasu yarjejeniyoyi da Qatar a yayin da yake ci gaba da neman harkokin zuba jari masu maiko daga Gabas ta Tsakiya. Yayin da yake zaune tare da sarkin Qatar a Doha, shugaban na Amurka ya ce yarjejeniyoyin sun hada da ta dala biliyan 200 don siyan jiragen sama na kamfanin Boeing. Mr. Trump na fuskantar suka saboda shirin karɓar kyautar jirgin saman kasaita da Qatar ta yi masa. Tun da farko ya gana da sabon shugaban Syria Ahmed Al-Shara a Riyadh, inda ya buƙace shi da yi duk mai yiwuwa wajen ganin sun daidaita da Isra'ila. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce yana dakon Rashawan da za su halarci tattaunawar da za a yi a Turkiyya kafin ya yanke hukuncin matakin da ƙasarsa za ta ɗauka. Har yanzu ba a sani ba ko shugaban Rasha Vladimir Putin zai halarci tattaunawar da aka tsara yi a gobe Alhamis. Mr. Zelensky ya nuna alamun halartar tattaunawar. To amma ko da ya je, zai gana ne kawai da wakilan Rasha idan har Mr. Putin ya je wajen. Ukraine da ƙawayenta na ci gaba da matsawa Rasha kan ta amince da yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwana 30, abin da Rasha bata ce komai ba a kai. Isra'ila ta zafafa har-hare ta saman da take kaiwa a Gaza, a yayin da jami'an lafiyar Palestine suka ce an kashe aƙalla mutum 80 daga dare zuwa wayewar garin yau Laraba. Jami'an lafiya sun ce yawancin waɗanda suka mutu mata da yara ne da harin ya faɗa a kansu a Jabaliya da ke arewacin yankin na Gaza.
A video posted online shows a man carrying the dead body of his baby boy killed in the overnight attack, saying, "The world is just watching."
Wakilin BBC kenan ya ce wani bidiyo da aka wallafa a shafin sada zumunta ya nuna wani mutum ɗauke da gawar jaririnsa wanda aka kashe a harin da aka kai da tsakar dare, yana mai cewa duniya na ganin abin da ke faruwa. Rundunar sojin Isra'ila da bata ce komai ba akan rahoton harin. Tuni sojojin na Isra'ila kuma suka ba da umarnin a kwashe Falasɗinawan da ke neman mafaka a makarantu da wani asibiti a lardin Rima da ke Gaza. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya kudancin Lebanon sun ce wani hari da sojojin Isra'ila suka kai sun fada kan farfajiyar ɗaya daga cikin wuraren da suke zama. Dakarun sun ce lamarin ya faru ne a ranar Talata, kuma shine irinsa na farko da aka kai tun bayan yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma tsakanin Isra'ila da Hezbollah a watan Nuwambar da ya gabata. Babu wani martani daga rundunar sojin Isra'ilan kawai yanzu. Tun da farko a yau rundunar sojin ta Isra'ila ta ce ta kashe mayaƙan Hezbollah da dama a wani hari ta sama da ta kai kudancin Lebanon. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa kusan marasa lafiyan da ke cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai 1,000 a yankin Darfur na ƙasar Sudan na fama da ƙarancin ruwan sha bayan har-haren da aka kai wanda suka lalata babbar tankar ruwan da ke a wani asibiti a yankin. Asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF shi ne ya samar da tankar wadda aka ajiye ta a asibitin da ke aiki a tsakanin Darfur da kuma El Fashir. Yakin basasar ƙasar da ake yi wanda yanzu ya shiga shekara ta uku tsakanin sojojin ƙasar da kuma mayaƙan RSF ya daidaita ƙasar tare da jefa mutane cikin halin buƙatar agaji.
El Fasher is one of the few areas of Darfur to remain outside the
Wakilin BBC ya ce El Fashir na ɗaya daga cikin yankunan da suka rage wanda ba sa ƙarƙashin ikon mayaƙan RSF. To amma duk da haka mayaƙan sun yi masa ƙawanya tun a farkon watan Disambar bara. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Aisha Sharif Baffa. Yanzu kuma sai rahotanni. Isra'ila ta zafafa hare-hare a Gaza, inda jami'an Falastinawa suka ce aƙalla mutum 80 aka kashe zuwa yanzu sanadin hare-haren na baya-bayan nan. Ma'aikatan lafiya sun ce galibin waɗanda suka mutu, har da mata da ƙananan yara, sun mutu ne a hare-haren da aka kai yankin Jabaliya da ke arewacin Zirin. Rundunar sojin Isra'ila bata kai ga cewa komai ba game da rahotannin. Ga Aisha Aliyu Jafar da ƙarin bayani.
Duk da ƙaruwar kiraye-kiraye daga ƙasashen duniya kan Isra'ila kar ta aiwatar da barazanar da ta yi na ƙara ƙaimi kan hare-haren soji a Gaza, a cikin 'yan kwanakin nan an kai munanan hare-hare ta sama a wasu yankuna. Na baya-bayan nan shine a ciki da wajen birnin Jabaliya da ke arewaci. Hotuna daga yankin na nuna gawarwaki da dama na manya da yara nannaɗe cikin barguna, wasu kuma ana jan su cikin baraguzan gine-ginen da aka lalata. Sojin Isra'ila sun ce dama sun gargaɗi mazauna yankin da su fice daga gidajensu bayan an harbo rokoki zuwa Isra'ila daga yankin. Gwamnatin Isra'ila ta ci gaba da musanta cewa faɗaɗa ayyukan sojinta da kuma toshe hanyoyin shiga da kayayyakin agaji na yin mummunar tasiri kan 'yan Gaza. Duk da dai kusan makonni 10 kenan ba a bar abinci ko man fetur ko kuma magunguna shiga yankin ba. Mai magana da yawun gwamnatin Isra'ila David Mencer ya ce baya karyata cewa akwai yunwa a Gaza, amma kuma a cewar su Hamas ce ke janyo yunwar. Ya kuma zargi Hamas da amfana daga agajin da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kawar da idanta. Sai dai Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ƙungiyoyin bayar da agaji sun musanta abin da Isra'ila ke cewa. Ana ci gaba da samun ƙarin mutane da suke bayyana damuwarsu kan tasirin yaƙin da aka shafe kusan watanni 20 ana yi, kuma aka kashe mutane fiye da 53,000. Tsohon Firaministan Isra'ila Ehud Olmert ya shaidawa BBC cewa Isra'ila ta riga ta yi nasara a duk wani abu da za ta iya samun nasara da ƙarfin soji. Ya kuma soki Mr. Netanyahu kan ci gaba da yaƙi a Gaza tare da kiran a bar kayayyakin agaji su shiga yankin.
It's totally intolerable.
Wannan fa ba abu bane da za a jure mawa ko kuma alamunta ko kuma a yafi. Ya kamata a dakata, ya kamata mu samar musu da dukkanin agajin da suke buƙata. Ba za mu bari a fada yanayi na yunwa a Gaza ba, dole ne a kawo ƙarshen yaƙin.
In Gaza.
Fatan da ake da shi kawai a yanzu shine sabon yarjejeniyar zaman lafiya da Amurka za ta gabatar da ake sa ran Isra'ila da Hamas su amince. Sai dai a gefe guda kuma Benjamin Netanyahu ya nanata alkawarinsa na shiga Gaza da ƙarfi cikin kwanaki masu zuwa domin ruguza ƙungiyar Hamas.
A gaida Aisha Aliyu Jafar. To idan muka je Najeriya, ma'aikatan jam'iyyar PDP, babbar jam'iyyar hamayya a Najeriya, sun fito fili sun bayyana goyon bayan su ga mataimakin sakataren jam'iyyar na ƙasa Architect Setonji Koshoedo a matsayin sabon sakataren jam'iyyar. Ma'aikatan sun ce sun ɗauki matakin ne domin kawo ƙarshen rikice-rikicen da jam'iyyar ta kwashe fiye da shekara 2 tana fama da su, tun bayan da kotun ƙoli ta yi watsi da buƙatar dakatar da tsige Sanata Samuel Anyanwu daga muƙamin sakataren jam'iyyar na ƙasa. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
A yanzu dai ma'aikatan jam'iyyar ta PDP sun fito fili sun bayyana damuwa akan waɗannan rikice-rikicen da ake samu, inda suke neman har yanzu dai shi Sanata Samuel Anyanwu ya haƙura ya ba mataimakinsa Architect Setonji Koshoedo wannan matsayi, abinda kuma suka ce ita ce hanya guda ɗaya kawai da suke jin za ta ɗinke barakar da ake samu. Alhaji Gurama Bawa shine daraktan sashen ma'aikatan jam'iyyar PDP na ƙasa, ya ce sun shiga halin rarrabuwar kai ne tun daga lokacin da aka fara turka-turkar makomar wanda zai zama sakataren jam'iyyar na ƙasa.
Tun lokacin da shi Senator Samuel Anyanwu je tsaye zaɓe, aka zaɓe shi a matsayin mai takarar PDP na gwamnan jihar Imo. Tun ga lokacin fa muka shiga kaka na kan yi game da wannan matsayin, bai ce shi na ce ba shi ba, har ya kai zuwa ga wajen Supreme Court. Ita sun ta ba da judgment cewa wannan al'amari na ita jam'iyya ta shi da kayanta, ba kotu ba ta da hurumi na shararawa kara game da duk wani abu da shi matsayin shugabanci na jam'iyya. To nan ne fa sannan su gwamnati suka je suka meeting a Oyo, suka ce to abin da suke so shi acting national secretary Setonji.
Shi ya acting kafin nan a ga matsala, a samu matsalan wannan abu. To shi muke kukawa shi acting national chairman a matsayin Umar Iliya Damagum ya yi tabbatar an yi wannan meeting saboda gaba ɗaya kurungus kan bera magana ta kare.
Daraktan ma'aikatan jam'iyyar na ƙasa ya ce yanzu haka sun nemi tsohon shugaban majalisar dattawan Najeriya Sanata Abubakar Bukola Saraki da ya jagoranci zaman sasantawar tsakanin 'ya'yan jam'iyyar.
Wanda shi kuma ya tabbatar ya samu daidaituwa tsakanin manyanmu na jam'iyya wanda suke gani kamar an musu ba daidai ba, saboda jawo ra'ayinsu su damu a taura gina jam'iyya PDP. Ba da zaka je kowane lungu ne ba ka samu maganar PDP ba. Problem namu na maganar shugabanci da ne, kuma da wannan ya kare ina tabbatar maka 2026 sai da ce ma APC bye bye.
Ba ku zargin wasu za su ce akwai wasu masu haɗa kai da ku a cikin jam'iyya mai mulki don ganin cewa kun ci gaba da kawo matsala a cikin jam'iyyar PDP?
A'a, mu ma'aikata gaskiya wannan ba problem da mu da ke ganin nan bai tsaya ba wajen ma'aikata ba ne, mu ne muke cikin wahala. Ran da aka samu matsala jam'iyyar, mu ma'aikata mu ne muke fara samun kowa rashin jin daɗin ta abin da ke faruwa. Bayan da ce haɗa kai da mu a cuci wani a cikin wannan jam'iyyar, don wannan ba harkar mu ba ne.
Akwai dai da dama da ke yi wa wannan mataki kallon tamkar ƙara samar da wani ɓangare ne a jam'iyyar ta PDP daidai lokacin da take tsaka da fama da rigingimu. To sai dai a cewar mataimakin daraktan ma'aikatan jam'iyyar na ƙasa Alhaji Gambo Musa, matakin wata hanya ce ta kawo gyara kuma wajibi ne ɗaukar sa.
Abubuwan da ake yin dole mu fito mu yi magana. Duk da muka zo nan siyasar ta kawo mu, wasu sun fi shekara 20 kuma 'yan siyasa ne a nan, wakilai ne kuma na jihohinsu da ɓangarori. Muna kuma kira ga shi Samuel Anyanwu a matsayinsa na ɗan jam'iyya wadda jam'iyya ta wahala a kansa ta kuma taimake shi, ya haƙura ya ba da dama, tun da duka National Working Committee a matsayinsa na ɗaya daga cikinsu sun yanke gaba ɗaya sun ce a ba da riƙo wa mataimakinsa saboda ta'addamar da ke tsakaninsa da wanda su ɓangarensa suka turo. Yana daga cikin matsalar da muke fuskanta a yanzu. Duk ƙoƙarin da ake na a tarwatsa jam'iyyar, a kassara ta, duk abin da za a yi sai Allah ya so.
Kimanin ma'aikatan jam'iyyar na ƙasa 83 dai ne suka soma sanya hannu akan takardar amincewa da wannan buƙata, inda suka jaddada goyon bayan su ga matsayar kwamitin amintattun jam'iyyar na ƙasa da ma gwamnonin jam'iyyar waɗanda tun da farko suka bayyana irin wannan muradi. Wannan da yana faruwa ne daidai lokacin da ake samun wasu jigajigan jam'iyyar ta PDP na ci gaba da ficewa zuwa APC mai mulki, domin ko a jiya ma 'yan majalisar dattawa uku na jam'iyyar daga jihar Kebbi sun canza sheka zuwa PDP baya ga gwamnan jihar Delta da 'yan majalisar sa da suka runtuma APC a watan jiya. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda masana harkokin tattalin arziki a ƙasar suka bayyana ta tsarin yi wa 'yan ƙasar mazauna ƙasashen waje lambar BVN a matsayin wani mataki na ci gaba da zai taimaka wa tattalin arzikin Najeriya, musamman ga masu sha'awar zuba jari. A baya-bayan nan ne Babban Bankin Najeriya CBN ya kaddamar da tsarin tantance lambar shaidar BVN ga 'yan ƙasar da ke zaune a ƙasashen waje don ba su damar samun lambar ta BVN daga ƙasar da suke zaune. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Babban bankin Najeriya dai ya ce shirin nasa na yi wa 'yan ƙasar da ke zaune a ƙasashen waje rajistar lambar ta BVN ta yi shi ne don sauƙaƙa musu buɗewa tare da ci gaba da amfani da asusun ajiyar kuɗaɗensu a Najeriya yayin da suke can ƙasashen wajen. Haka kuma Babban Bankin Najeriya ya ce matakin zai taimaka wajen ƙara yawan kuɗaɗen da za su ringa shigowa ƙasar tare da ƙarfafa dangantakar harkokin kuɗi a tsakanin ƙasashen yammacin Afirka da kuma waɗanda ke sauran ƙasashen duniya. Manufar shirin dai shine rage yawan irin yawan kuɗaɗen da 'yan ƙasar ke ɓatarwa idan za su aiko da kuɗi Najeriya da sauran ƙasashe da ke yankin Afirka na kudu da hamadar Sahara. Babban bankin ya ce kuɗaɗen da waɗanda ke zaune a ƙasashen ƙetaren ke turowa Afirka ya kai dala biliyan 20 a kowace shekara, yayin da kuma suke bayar da gudunmawa wajen kuɗaɗen shiga da ya kai kashi 6 cikin 100. To koya masana tattalin arziki ke kallon wannan batu? Tambayar kenan da na yi wa Dr. Shamsuddin Musa Aujara na Jami'ar East London da ke Burtaniya.
Wannan kamar wani ci gaba ne da aka samu wanda da ana ta jiransa. Yawanci abin da ake yi za ga kamar ta bayan fage ne, wani lokacin kuma wasu suna ganin idan za su canja kamar ya yi tsada, kamar ko an canja musu kuɗin value ɗinsa bai kai ba, kuma idan za su tura ɗin suna samun wahala ta wasu platforms ɗin haka. Su CBN suka ga kamar yadda za su yi su dinga tattara irin alƙaluman kuɗaɗen da suke shigowa yadda zai shiga kuɗin tattalin arziki wanda ake cewa kamar financial inclusion. Abin da suke ƙoƙarin su yi kenan, da kuma ganin sun sami kamar KYC kenan, irin.
Information na mutane.
Rumbun tattara bayanai kenan.
Yauwa, exactly, eh, na mutane duka.
Tsawon lokaci dai masu aiko da kuɗi daga ƙasashen ƙetare na fuskantar ƙalubale, musamman irin ƙa'idoji da tsare-tsare na gwamnati kan dokokin da suka shafi kuɗi masu tsauri da ake da su a ƙasar. An dai ƙaddamar da shirin yin lambar ta BVN ne a 2014 don tattara bayanan dukkan masu asusun bankuna da kare masu ajiyar kuɗi a can, tare da rage aikata zamba da ƙara inganta ayyukan bankuna a Najeriya. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 9 ne saura kwata a Najeriya da Nijar. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba cikin shirin za mu ji halin da ake ciki a jihar Plateau bayan ɓullar cutar kwalara har ta yi sanadin mutuwar mutum biyar. Hukumar zaɓe ta ƙasar Habasha a hukumance ta haramta babbar jam'iyyar hamayya a yankin Tigray. Jam'iyyar Tigray People's Liberation Front da aka fi sani da TPLF ita ce ta jagoranci boran da aka yi wa gwamnati kusan shekaru 5 da suka gabata, abin da ya haddasa yaƙin basasa. Ga fasarar rahoton wato Kalkidan Yibeltal daga birnin Addis Ababa.
Hukumar zaɓen ta ce ta soke matsayin jam'iyyar TPLF ne saboda ta kasa gudanar da babban taro. A baya dai jam'iyyar ta zargi hukumar da yin watsi da yarjejeniyar zaman lafiya da ta sanya wa hannu da gwamnatin ƙasar ta hanyar neman ta yi mata rajista a matsayin sabuwar jam'iyya. Ita dai jam'iyyar ta TPLF ta mamaye siyasar ƙasar Habasha na tsawon shekaru har zuwa lokacin da Firaministan ƙasar Abiy Ahmed ya hau kan karagar mulki a shekarar 2018. Yaƙin da ya barke a yankin Tigray bayan shekaru 2 ya yi sanadin mutuwar dubban mutane. Sai da rikicin da ke ƙara taɓarɓarewa a cikin jam'iyyar da kuma tsakaninta da gwamnatin ƙasar ya sa ana fargabar sake samun ɓarkewar yaƙi a ƙasar.
Raliya Zubairu kenan da fassarar rahoton Kalkidan Yibeltal. To a Ghana, haɗakar ƙungiyoyin sufurin motocin haya ne suka sanar da shirin fara wani zaman dirshan a faɗin ƙasar daga ranar Litinin 19 ga watan da muke ciki na Mayu, idan har gwamnati ta kasa ɗaukan matakin tilasta bin dokar zirga-zirgar ababen hawa ta shekarar 2012 wadda ta haramta kasuwanci a gefen titi da kuma wuraren da aka keɓe don masu tafiyar ƙasa. Ƙungiyoyin sun ce lamarin yana kawo musu cikas wurin gudanar da ayyukansu na sufuri cikin kwanciyar hankali da lumana, duba da yadda wasu lokuta hakan ke janyo haɗari. Ga wakilinmu Muhammad Fahad Adam da ci gaban rahoton.
Daga cikin manyan damuwar ƙungiyar ta masu motocin sufurin haya akwai wata ƙaramar doka ta sashi na 117 wacce ta bayyana ƙarara cewa mutum ba zai iya sayarwa ko baje kolin kayan sayarwa akan titi ko gefen titi ba, ko 'yar zirin hanyar nan da aka ware wa masu tafiyar kafa, ko tsakanin mita 30 da ke kusa da titin jirgin ƙasa, ko kuma ƙarƙashin alamar zirga-zirga hanya wadda aka fi sani da traffic light. Duk da yake dokar tana a fayyace, amma direbobin sun koka da yadda hukumomi suka gaza tilasta bin dokar, wadda hakan yasa aka yi watsi da ita kwata-kwata, in ji su. Bugu da ƙari, a cewar ma'aikatan sufurin, wannan sakacin ya haifar da rashin tsaro da kuma ta'azzara cunkoson ababen hawa a wasu sassan ƙasar. Alhaji Abbas Ibrahim Moro shine jami'in hulɗa da masana'antu na ƙungiyar masu sufurin motocin haya mai zaman kanta, watan GPRTU, kuma ya min ƙarin bayani kamar haka.
Gaskiya ne batun magana mu kama mun ba da waɗanda suna in authority up to on the 19th of May nga in ba su iya sun kore mutanen da ke ciniki kai hanyar motan shi dai za mu organize sit down strike. Abin da zai protect mu shi ne za a kore su a bari hanyar mota na ba motoci. Pedestrian walkway ma sun doke suna ciniki wurin duka. Ka duba LI 2180 regulation 117 ya gwada kama bai kamata ana ciniki kai hanya mota ko hanya inda masu tafiya ke bin ba. In ka yi wannan akwai fine da ya kamata a ja kunninka da shi. So shi ne muka ce inda abubuwa ya kai, in wani motan ya buga wani kan hanyar shi, sai direban ya samu matsala an kai shi court, ya kamata doki mai shi ya kai shi hospital, shi ne zai bata kuɗin shi da abubuwan abubuwa.
So saboda shi ne mun ce tun ana gyara garin, mu ma muna so a gyara wannan abu a ba mu.
A lokacin wani taron manema labarai da ƙungiyoyin sufurin suka gudanar, sun bayyana cewar yayin da ake tsaka da yin kwaskwarima da gyare-gyaren dokoki a kundin tsarin mulki, har ma da bitar kundin tsarin mulkin na shekarar 1992, suna kiran gwamnati da ta tilasta bin wannan dokoki na hanya domin kare lafiyar direbobi, fasinjoji da masu tafiyar ƙasa. Haka zalika ƙarshe sun baiwa gwamnati wa'adi har zuwa ran Litinin, wato ran 19 ga wannan wata da muke ciki na Mayu, domin ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki ko kuma su tsinduma yajin aikin zaman dirshan. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To idan muka sake komawa Najeriya, ƙungiyar masu lalurar zabiya a jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta fara wani yunkuri na haɗa kai da kafafen yaɗa labarai don taimakawa wajen kiran hukumomi da wayar da kan al'umma game da haƙoƙi da walwalarsu. A Najeriya, zabiya kamar sauran masu buƙata ta musamman suna fuskantar wariya da kyama har da cin zarafi. Har yanzu mutane da dama ba su fahimci irin wahalhalu da ƙalubalen da masu irin wannan lalura ke fuskanta ba a Najeriya. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Ƙungiyar masu larurar zabiya ta Najeriya ta bayyana cewa haɗa gwiwa da 'yan jarida zai taimaka wajen faɗaɗa bayanai ga al'umma da hukumomi akan yadda za a taimaka wa mutane masu buƙata ta musamman, musamman masu larurar zabiya waɗanda suke fama da ƙunci da ƙyama da al'umma ke nuna musu, yawanci tun daga lokacin ƙuruciya har zuwa girma. Hajiya Mariya Ishaq ita ce mataimakiyar shugaban ƙungiyar a Najeriya.
Gwamnati ta jiyo kukanmu, ta jiyo matsalolinmu, kuma ta nemi hanya da za a yi a mana magunguna wannan.
Ta hanyar neman ta yi mata rajista a matsayin sabuwar jam'iyya. Ita dai jam'iyyar ta TPLF ta mamaye siyasar ƙasar Habasha na tsawon shekaru har zuwa lokacin da Firaministan ƙasar Abiy Ahmed ya hau kan karagar mulki a shekarar 2018. Yaƙin da ya barke a yankin Tigray bayan shekaru 2 ya yi sanadin mutuwar dubban mutane. Sai da rikicin da ke ƙara taɓarɓarewa a cikin jam'iyyar da kuma tsakaninta da gwamnatin ƙasar ya sa ana fargabar sake samun ɓarkewar yaƙi a ƙasar.
Raliya Zubairu kenan da fassarar rahoton Kalkidan Yibeltal. To a Ghana, haɗakar ƙungiyoyin sufurin motocin haya ne suka sanar da shirin fara wani zaman dirshan a faɗin ƙasar daga ranar Litinin 19 ga watan da muke ciki na Mayu, idan har gwamnati ta kasa ɗaukan matakin tilasta bin dokar zirga-zirgar ababen hawa ta shekarar 2012 wadda ta haramta kasuwanci a gefen titi da kuma wuraren da aka keɓe don masu tafiyar ƙasa. Ƙungiyoyin sun ce lamarin yana kawo musu cikas wurin gudanar da ayyukansu na sufuri cikin kwanciyar hankali da lumana, duba da yadda wasu lokuta hakan ke janyo haɗari. Ga wakilinmu Muhammad Fahad Adam da ci gaban rahoton.
Daga cikin manyan damuwar ƙungiyar ta masu motocin sufurin haya akwai wata ƙaramar doka ta sashi na 117 wacce ta bayyana ƙarara cewa mutum ba zai iya sayarwa ko baje kolin kayan sayarwa akan titi ko gefen titi ba, ko 'yar zirin hanyar nan da aka ware wa masu tafiyar kafa, ko tsakanin mita 30 da ke kusa da titin jirgin ƙasa, ko kuma ƙarƙashin alamar zirga-zirga hanya wadda aka fi sani da traffic lights. Duk da yake dokar tana a fayyace, amma direbobin sun koka da yadda hukumomi suka gaza tilasta bin dokar, wadda hakan yasa aka yi watsi da ita kwata-kwata, in ji su. Bugu da ƙari, a cewar ma'aikatan sufurin, wannan sakacin ya haifar da rashin tsaro da kuma ta'azzara cunkoson ababen hawa a wasu sassan ƙasar. Alhaji Abbas Ibrahim Moro shine jami'in hulɗa da masana'antu na ƙungiyar masu sufurin motocin haya mai zaman kanta, watan GPRTU, kuma ya min ƙarin bayani kamar haka.
Gaskiya ne batun magana mu kama mun ba da waɗanda suna in authority up to on the 19th of May nga in ba su iya sun kore mutanen da ke ciniki kai hanyar motan shi dai za mu organize sit down strike. Abin da zai protect mu shi ne za a kore su a bari hanyar mota na ba motoci. Pedestrian walkway ma sun doke suna ciniki wurin duka. Ka duba LI 2180 regulation 117 ya gwada kama bai kamata ana ciniki kai hanya mota ko hanya inda masu tafiya ke bin ba. In ka yi wannan akwai fine da ya kamata a ja kunninka da shi. So shi ne muka ce inda abubuwa ya kai, in wani motan ya buga wani kan hanyar shi, sai direban ya samu matsala an kai shi court.
Ya kamata doki mai shi ya kai shi hospital, shine zai bata kuɗin shi da abubuwan abubuwa. So saboda shi ne mun ce tun ana gyara garin, mu ma muna so a gyara wannan abu a bamu.
A lokacin wani taron manema labarai da ƙungiyoyin sufurin suka gudanar, sun bayyana cewar yayin da ake tsaka da yin kwaskwarima da gyare-gyaren dokoki a kundin tsarin mulki har ma da bitar kundin tsarin mulkin na shekarar 1992, suna kiran gwamnati da ta tilasta bin wannan dokoki na hanya domin kare lafiyar direbobi, fasinjoji da masu tafiyar ƙasa. Haka zalika ƙarshe sun baiwa gwamnati wa'adi har zuwa ran Litinin, wato ran 19 ga wannan wata da muke ciki na Mayu, domin ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki ko kuma su tsinduma yajin aikin zaman dirshan. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To idan muka sake komawa Najeriya, ƙungiyar masu lalurar zabiya a jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta fara wani yunkuri na haɗa kai da kafafen yaɗa labarai don taimakawa wajen kiran hukumomi da wayar da kan al'umma game da haƙoƙi da walwalarsu. A Najeriya, zabiya kamar sauran masu buƙata ta musamman suna fuskantar wariya da kyama har da cin zarafi. Har yanzu mutane da dama ba su fahimci irin wahalhalu da ƙalubalen da masu irin wannan lalura ke fuskanta ba a Najeriya. Daga Kano, ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Ƙungiyar masu larurar zabiya ta Najeriya ta bayyana cewa haɗa gwiwa da 'yan jarida zai taimaka wajen faɗaɗa bayanai ga al'umma da hukumomi akan yadda za a taimaka wa mutane masu buƙata ta musamman, musamman masu larurar zabiya waɗanda suke fama da ƙunci da ƙyama da al'umma ke nuna musu, yawanci tun daga lokacin ƙuruciya har zuwa girma. Hajiya Mariya Ishaq ita ce mataimakiyar shugaban ƙungiyar a Najeriya.
Gwamnati ta jiyo kukanmu, ta jiyo matsalolinmu, kuma ta nemi hanya da za a yi a mana magunguna wannan.